Shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu, sai ya ga sun yi sauka a kafin rabin Ramadan. Sai ga mala'ika Jibril ya dawo ya ce a sake darasu na biyu. Jikinsa ya bashi, yake gaya wa isa na Fatima, ya ce duk shekara sau ɗaya muke darasu na Alkur'ani, wannan shekarar mala'ika Jibril ya zo ya ce sau biyu za mu yi darasin Ƙur'ani. Ya ce jikina yana ban lokaci yayi. Ya ce mata, amma ki kwantar da hankalinki, a family na ke da ki fara bi na a baya. Sallallahu alaihi wasallam. To karka yadda Ramadan ya zo ya wuce ba ka da tsari ma Alƙur'ani. Kai da ka zam makarancin Alƙur'ani ko ka zam gwani a cikin Alƙur'ani, ka samu lokaci da tsari mai kyau na karanta Alƙur'ani da kuma tadabburi cikin ayoyin Allah. Ka dinga nazari game da saƙon da ayoyin suke ɗauke da shi. Ka ba da lokaci ma waɗanda suke bukatan koya da kuma a karantas da su Alƙur'ani. Ka samu lokaci na ba da gudumawanka wajen karantas da su Alƙur'ani. Wadda yake da hali ya sayi Alƙur'anin, ya nemi Alƙur'anin, haka ne ko? Ya ba ma bayin Allah, domin a watan Ramadan yawaita bukatan Ƙur'ani yakan ƙaru. Haka ne ko ba haka ba? To duk wanda yake da buƙata ka saya ka bashi. Kar ka bari a barka a baya game da hidima na Alƙur'ani a watan Ramadan. Kar ka yadda yadda Ramadan ya same ka a ce ya fita ya barka a haka, baka more ba, baka more ba. Kar ka yadda wadda bai iya ba, wadda bai iya karatun Alƙur'anin ba, kar ka yadda watan Ramadan ya zo ya fita yadda ya shiga baka iya Ƙur'ani ba, kuma ya fita baka iya Ƙur'ani ba. Ka ware ma kanka yalla boy cewa wannan wata gudan ka ware shi zaka yi course akan Alƙur'ani. Idan baƙaƙe ne baka iya baka dukufa. Idan karanta Alƙur'ani ne baka iya baka dukufa, ka samu malami wadda zai karantas da kai, ka ba da wannan watan ma Alƙur'ani. Gobe idan an fita Ramadan kai ma za ka iya ɗaukan Alƙur'ani ka karanta.